Da safe domin nuna goyon bayansu ga hukumomin rikon kwarya na soji a Gaya. Wannan kuma a wani mataki na mai da martani ga matakin da ƙasar Benin ta ɗauka na hana shigowar cimakarta a Nijar, sai in an buɗe iyakokin ƙasar Nijar da Benin kin. Daga Gaya, wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Wannan gangamin dai ya zama wani mataki na mai da martani ga gwamnatin ƙasar Benin, kuma a cewar Musa Ibra, wani mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, a wannan lokacin da muke ciki babu batun yarda da ƙasar Benin, balle a buɗe iyakoki.
Ba ta yi wa a zahiri muna da tabbacin akwai 'yan ƙasashen horon shi da kenan suna training ke 'yan tada zamna tsaye, 'yan terrorist su kama Nijar. Har ta yaushe cikin wannan yanayin za mu yarda mu buɗe bodan mu da Benin? Bai yiwa. Benin ta zama muna ƙasa wadda take ba za mu iya yarda da ita ba cikin wannan yanayi. Mai abun mamaki kuma shine wanga matakin da ya ɗauka na hana man fetur kin Nijar wucewa daga can ƙasar shi zuwa ƙasar Turai. To ba wani la'aka tsakanin rihe bodanmu da wannan matakin. Tunda wanga mataki na hucewa da man fetur kin namu, rasheshe ne ce musamman tsakanin ƙasar Nijar da Benin.
Wannan gangamin dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ke zargin sojojin ƙasar Nijar da tara al'umma domin su goya musu baya. Lamarin da Saidu Adamu Isufu na ƙungiyar farar hula ta Tournons La Page ya ce ba haka batun yake ba.
To abun da ana so a bi a cikin march, mutane su fito. To mutane sun fito kenan, CNSP ya sanda Gaya da ko wani jihar na Doso na Niger suna bayan su. Kenan ba wani ne yana nan ga sa su yi marshi a ra'ayinsu dai ne sun gani suna nan ga yi marshi ina.
To shi ma daga nashi ɓangare, Atiku Dotti Jallo ya ce wannan lokaci ne na kishin ƙasa da kuma nuna wa sojoji goyon baya.
Abu ne wanda kowa sani, ai ba na fari ba ne. Taron gangami ai an fara shi tun wata 6 7 baya. Tun ranar da aka juyin mulki har ranar da aka ce Turawa su ta ƙasar mu na Faransa har aka zo na Amerika, taron gangami ai ba yau aka fara, wa'an sun kwana ma waje. Kenan mutane su bar tsammani iko zai ce mutum ya huta ka huta. Yanzu duk abin da bai ma dan adam daɗi ba yana hutuwa, ko ya gaye shi ko ya huto cikin hili yayi abin da zai yi. Kowa san Nigeria yanzu babu abin da ake iya hana ka. In baka so ne kana da inci ka huto, in kana so ne kana da inci ka huto. Kenan wanga hutan da aka yi kishin ƙasa ne, babu wani abu. To kenan yanzu da Allah ya sa arzikinmu ya fara bunƙasa, mun fara gani menene muke da shi, muna alfahari da ƙasanmu.
Wannan gangamin dai na zuwa ne a daidai lokacin da cimaka ke ƙara tsada da kuma cinikayya da suka tsaya cak a tsakanin ƙasashen biyu, lamarin da ke buƙatar a ɗauki matakin gaggawa, a cewar Asma'u Mummuni, wata 'yar ƙasar Nijar da ke zaune a Benin.
Yanzu kasuwar Una cikin Nijar na take. Mutanen nan ga suna zuwa cin kasuwar Una, suna zuwa cin kasuwar Albarkaize, suna zuwa cin kasuwan Bumba, suna zuwa cin kasuwan Kwasi, suna zuwa cin kasuwan Momboy Tunga. Babu mai zuwa don a ce baka kai kaya. Su ma daga can a ce ba su kawo kaya nan cikin Nijar. Kenan menene cin kasuwa? In dai abu har ya kai cin kasuwa, kai kana zuwa kasuwa ba kai komi ba. Dibin kasuwan ne zaka tai kai. Wannan ba yi ba ne. Don mu talakawa ya kamata su tausaya muna.
Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Nijar.
Kuna sauraron shirin rana ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn.